Da Annabi Musa zance allazi huwa sifatu zatihi la khalqun min khalqihi. Allah ya zance da Annabi Musa zance a irin siffar zatinsa. Sadda Annabi Musa ya zance da Allah, bai ga halitta ba daga halitta kansa da kansa, shi kansa Musa, ko bai ga wata halitta a gun dan sadda Allah yake masa magana ba. Ya ce ya Musa isi ma'ama aqulu laka ana Allahu la ilaha illa ana. Musa, ji abin da zan gaya ma, ni ne Allah nan da ba wanda i cancanci a bauta ma a sama da ƙasa, a fili ko a ɓoye, sai ni kaɗai. Haka Annabi Musa ya ji. Amin. An zana masa akan fu'adihi, zuciyarsa. Ka san zancen Allah, in Allah yawa mala'ika magana ko annabi magana, ba kunne ne yake ji ba, akan zuciya yake rubutawa mala'ika, a rubutawa annabi akan zuciya sai ya ji ya iya, amma ba kunne ya ji zancen Allah ba, kunne ba ya jin zancen Allah. A cikin sifa ta Allahu kenan. Yawwa, to shine ya ce me zancen Allah? Na'am.
جاء الكلام هو صفة قديمة بذاته تعالى.
To shi zancen Allah huwa sifatun qadimatun, siffa Allah ce dama can yana magana, sai dai Allah bai da baki, bai da ƙofar baki, bai da haƙora, bai da harshe, ba maƙogaro, ba sauti, ba harafi. Zancen Allah kenan. Shi sa duk wanda zai ce ma kaza, to ji shi da ida kawai, ka ji shi da kunnanka. Shi annabi ya ce Allah bai da sauti irin wanda kai za kamar yadda nake faɗan nan, ba sauti kake ji ba. To shi Allah bakin ma babu, ƙofar bakin babu, ba haƙora, ba harshe, ba maƙogaro, amma yana magana. Amin. To ka ji irin siffar zancen Allah. To kaga wannan dole sai ka koma tauhidi dan ka daɗa fahimtar ma waye Allah ɗin. To ai kar ka zo kana bin sa ka rinka jangwabo halitta kana kara masa, ko ba haka ba? Eh, na'am.
أي ثابتة لذاته تعالى.
Shi zancen Allah ai sabitatun, matabbaciya ce, li zatihi, ga siffar Allah. In an ce zatihi, kamar tsuran tinkin Allah shine zatin Allah. Na sha gaya muku wannan. In an ce kuma sifa Allah, to shine kamar a ce ma la ilaha illallah, a ce alladifu, a ce alhayyu alqayyimu. An gane, duk wa'annan siffofi ne. Amma an ce zatihi, to tinkin tsuransa gashi. To kuma waye ga tinkin tsuransa? To ka ji dalili. Allah ya sa mu dace. Na'am.
تدل على معلوم ليست بحرف ولا صوت.
Na'am. Na'am.
نعم، تدل على معلوم.
Yawwa, da ta shiryar alama alumin akan sani. Shi Allah shi ya san yaya ike zancensa. Shi bawan an ce da shi to wai Allah ta ina yake zancen a jikinsa, bai sani ba. To ai ya zaka ce masa? Kai baki ka sani mai magana, to ba ta nan yake magana ba. Shi yasa ta dullu alama alumin, ita tana shiryewa ne akan sanin shi Allah din yanda yake maganarsa kawai. Duk yanda zaka faɗa ba za ka gano wanda yake ba. Yawwa.
ليست بحرف ولا صوت.
To kaji, shi Allah bai da harafi, fidda harafi, wala sautin, ba murya ce da shi irin ta makaluki ba. Harafi siffar mutunci, murya, sauti duk na mutane ne, makaluki ne, shi kuma kaliki ne. To shi ya halicci wannan murya, ya halicci siffar, ya halicci kuma harafin. To shi ba shi da wa'annan koyewa, ku je ku yi. Ya tattara mai ce ko za ku je ku yi wannan. An gane ai. Na'am.
منزهة عن التقدم والتأخر.
To ita kuma siffar Allah ɗin nan munazzahatun, ta tsarkaka ana taqaddumi, gabarin gabata da kuma jinkiri.
والتأخر.
Ba wanda zai ce ga farkonta ko ƙarshenta, babu shi. Domin kai Allah ka taras, ya za ka san farkonsa ko ƙarshensa? Kaga ba za ka sani ba. Tadda shi kai kawai ana Allahu, ko ka ki ko ka so, e kashe ka ka bar shi yana nan Allahunsa. Allah to ai haka ne. Kaga in ma ka ce kaza ne, ya ce ni kowa ya tara kuma kowa ni ke bari. To ya za a yi? Shi ka tara Allahu, shi za ka bari Allahu. Din da kai da tsufa Allah kake tarawa, ko ba haka ba? Allah ya samu dace, amin. Ehe.
وغيرهما من صفة الحوادث.
Na'am.
وغيرهما.
Da wani wa'annan ma Daga siffofi fararru, duk abin da yake fararre Allah bai da wannan siffar.
من صفات الحوادث.
Wa kullu ma qadara bil balika fallahu bi khilafin zalika. Haka Qur'ani ce, duk abin da ka darsa Allah haka yake, ce ba haka nake ba, sabanin haka nake. To kaga kenan duk inda zaka ɗauki Allah ka ce ah ai Allah ina tunanin kaza ne, to tunanin ka bai sai tuno Allah ba, ba zai ba. Ba a tuna shi Allah da tunani ko da hange ko da tsinkayo, ka ce kai a tsinkaye Allah wai ya yake tun farko, ba ka iya ba, ko ba haka ba? Yau wato ka ji dalili.
لو كشف عنا الحجاب.
Amma wannan siffa ta zancen Allah, lau kushifa annal hijab, da za a yaye hijabin da Allah isa mana kan mu gane ta, ala ra'ainaha, da sai mu ganta, sai mu ga gayan da ashe gayan da kake zance Allah ka ɓuya. To ya ɓuya muka kasa ganewa. Annaba gaba ɗaya sun taru, mala'iku sun taru, ba za su gane ba. To bare kai farar hula ma kai da ka zo daga baya, wancan sako daga gunsa ake karɓa, bai shina baya kai mai karɓar saƙon, kaga ba za ka gano wannan ba. Shi yasa ai wato Allah gwani ne. Da ya tashi sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Allah ya ce. To yanzu ne muka samu tafarraqin. To haka Allah ya ce kan ku rarraba, kan ni kaɗai ne Allah ku. Qur'ani zance na da shi kuke aiki. Annabi Muhammadu shine jakada na turo muku. Alƙibla ita ce alƙiblar ku. Musulunci shine addinin ku. Ramadan a shi za ku yi min azumi. Haji maka za ku je. An yi saɓani? Ne addini wannan. Kisa wancan ya can wannan ya an rasa ma ina za a kama. To kaga abin da ba a so kenan. Shi kuma Allah ce wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, riƙi igiyar la ilaha illallah wala tafarraqu, kar ku rarraba, kar wancan icen kana sallah ina sallah, wannan icen ka je ka soki wannan, wannan soki wannan, ni soke kai ka soke na. Allah ce kar ku yi mun haka, in kuma kun bata mun addini. To kuma gashi haka ake ciki yanzu. Ba sai dai a yi ta addu'a ba, sai dai a yi ta addu'a. Duk inda ya kai da malinta sai ka faɗa abu, wai mutum ma ku aƙida ɗaya sai ce ƙarya yake, ko bai sani ba, ko ya ƙaryata annabi ko ya ƙaryata Allah. To ai ɗan biyu ne dama, ai itocin aƙidar, ai rashin kyanta da shigo mana ai shine matsalas. Wallahi ne ko kafiri na ji ya faɗa wa mai daidai sai na karɓa, sai dai makafircin sa ɗaya. To ai an ce alhikimatu ballatun mu'minin aina wajadaha akazaha. Ai ilimi hikima tsintuwar mumini ce, duk inda ya same ta ya ɗauka ya kyala mai hikima, ɗauke hikimas. To dan kafiri ya in kafiri ce ma Allah ɗaya ne sai ka ce ƙarya ki ce na yadda ɗaya ne, amma in ba kafircin kan ɗauke Allah. To shine addini ai. To ka ji tsari, amma sai ka zo da abu gashi gaskiya ne, ni na san gaskiya kake, kai ka san, sai in ce ƙarya ne, kuma wallahi ka za a tafi. Kaga ba wannan ba shine tsarin addinin musulunci ba. Kullum ni kaina abin da nake gaya muku kenan. Shi in aka ce abu ya zo na gaskiya, to faɗi, za ka samu ladan faɗar gaskiya, wannan ibika a kanta zai samu lada. In ka so ranka sai ka karkace ga hanya sai ka yi nan da ita, to za ka samu zunubi, wannan ibika kuma a ɗauko zunubinsa a ɗora ma. Kaga an samu matsala. Allah ka tsare mu. Na'am.
Su والدليل على الكلام.
To me dalili dai a bisa zancen Allah da aka ce wa kallama Allah Musa ta kaliman, Allah yana zance?
جاء الدليل على ذلك وجود هذه
Na'am. Dalili a bisa zancen Allah, Allah shi isa da dukkan halitta ta fili ko ta ɓoye, ta sama ko ta ƙasa ko ta ƙarƙashin ƙasa, duk bayin Allah ne.
لأنه لو لم يكن متصفا
Da Allah ba za a sifata shi da zancensa ba,
بالكلام لكان متصفا بالبكم.
To kaji sai a surkuta da bebe ne. Ce Allah bebe ne haka yi? Eh, to kaga kuwa yaya? Aji Allah bebe ne, ai kaga ba zai yi ba. Ya tashi halitta ya yi bebe, ya yi kurma, ya yi mai ji, ya yi makaho, ya yi mai gani, ya yi mai ido ɗaya, ya yi gurgu, ya yi mai ƙafa ɗaya.
An gane ayye kuturu ya mai yatsu, duk Allah ya wa'annan ba ya fitar da siffofi, ice wannan na yi ne dan ku gane girma na da buwayata, kuma dan ku zauna lafiya. Aya na baku wancan da na mai da shi wannan, Allah ya ce akwai dalili. An gane ai, in ka ga kuturu a buɗe akwai dalili. Dama shi kuturu dan aljanna ne. Allah haka annabi ce, ai shi komai ba a yi da shi. Kaga gidan suna ba za a gaice shi ba, in ma yi ma haka ba zai ma yi ma ba, shi ba a gaisa da shi. Sannan makabarta wannan ba za a gaice shi ba, ɗaurin aure ba shi, cikin taron jama'a ba shi, duk inda ya je in za ka ba shi sadaka haka za ka yi. Sai Allah ce wannan abin da muka yi masa akwai hikima, aljanna za mu ba shi. Amma ga shi abin kyama za ka ga ana kyamatarsa ko? To duk abin da ka ga Allah ya akwai hikima wannan a ciki. Sai a kai mai yatsin da komai kuna gwagwarmaya hanyar shiga aljanna. Allah to ai hannayen duk sun daddangwaro abubuwa. Eh, Allah ya samu dace. Eh, na'am.
Wa ma fi ma'anahu.
Da abin da ke cikin ma'anar zancen na Allahu.
Law kana muttasifan bil bakar.
Da za a sifata Allah da bebe a ce bebe ne.
Wa ma fi ma'anahu.
Da abin da ke cikin bebantaka a ce ba zai ji wani abu ba.
Lam yujad shay'un.
Kaga da sai a ce Allah ba shi samar da komai ba daga wannan duk halittar da ya ce shi samar da ita.
Min hadhihi Wa qala Allah ta'ala.
Allah ta'ala Qur'ani sa ice
Wa kallama Allah Musa
lalle Allah ya zance da Musa zance, ko Allah ya zantar da Musa zantarwa. An gane shi da wannan faɗa allazi huwa sifatu zati. Shi Annabi Musa ba zancen Allah ya ji ba da kunnensa, ba haka iji zancen ba. Kawai an rubuta ma akan zuciyarsa ne. Ka gani da Annabi Musa ya ce da matarsa Asma'u yar annabi Shu'aiba, ya ce mata inni anastu naran la'alliya menene atikum bimi aw me huda, haka ya ce.
Ajidu ala an-nar
Kaga a nan Allah ne dan wani headline aka haska masa. Fitowa ya to matarsa ce da ciki, Asma'u yar annabi Shu'aiba, ya gangaro kwarin Baitul Maqdis, sai ta ce ya Musa, sai ta tsuguna, alama za ta haifi ɗan. Ta ce ɗari nake ji, ga iska ta taso, ga shi da awakai 3,300 ya taho da su. Annabi Shu'aiba ma sai ce ba za ka bar mun kayanka ba, tattara ka tafi da kayanka, ko dai ka san yanda kai da su. 3,300, ai kaga ba kaɗan ba ne. Da ya tashi sai ya ɗauki itace isha tale tale isha i kewaye, sai ce Allah ga tsaro nan, kai za ka tsere su. Ita kuma sai ya ɓallo itace sai mata ‘yan rumfa, shi annan Musa. Sai ta durƙusa tana makyarkyata, ɗari nake ji. Sai ya ɗauko ɗan makishinsa guda biyu, kunna ɗaya ya mutu kuma kunna ɗayan ya mutu, sai ya fusata idoki su. Sai ya fito haka daga nesa. Allah ya ce, sai annan Musa ya ce inni anastu naran, ke Asma'u ga wuta can na hango, ko ba wutar bace, Allahu ne. Ba haka Qur'ani ce ba? La li atikum mi qabasin, zan je ina tsammanin zan zo muku da gudan garaushi, aw ajidu alan nar hudan, ko in samo wata shiriya a gun wutar, domin lalle in ba wuta bace to in kuma wuta ce wani ƙauyen ne, zan ce da Allah ya wuta nake so, matata tana can. Falamma ataha nudiya ya Musa. Qur'ani ce yana zuwa sai muke ya Musa inni anallahu la ilaha illa ana. Haka Allah ya ce masa. Yace Musa to ni ne fa Allah, ba wani Allah kuma sai ni, ni ne dai. Ajiyar da Allah ya ce masa, ya ce ka bauta mun kai kaza kai kaza. To Annabi Musa waccan matar tasa fa ga ta san tana naƙuda, sai Allah daga na ya aike shi, sai manta da matar tasa ba gaba ɗaya, sai ta bi aikin Allah. Sai junnun nasibi na aljanu sun gangaro ta kwarin za su ke kawai sai suka garin fa. Matar aljanin sai ta leƙa sai ta gama ci, ta ce ke ya yake zaune a rafin aljanu? Ta ce to mijina ne ya banna a nan ya tafi nemo wuta. Sai ta ce to ba mu taimaka miki. Ta shiga ta riƙe ta haihu, duk abin da ake wa mai haihuwa ta yi mata, kuma aljana ce. Ina ne garin ku? Ta ce Madayyana, nan babana yake Annabi Shu'aiba. In an je za a gane? Ta ce duk garin ba mai sunan babana, in an ce Annabi Shu'aiba an san shi. Aljanar ta gayyato aljanu suka sako ta a tsakiya, aka ɗau dokin aljani aka ɗora Asma'u, sai ga ta a gida. Suna zuwa suke sallama, Annabi Shu'aiba ya fito ya ce ya aka, yana kallon su sai ya gane shi, a Me haɗa ku da ita? Suka ce taimako. To ba taimakon ta suke ba? Ai ba dan musulmai ba ne aljan kadan da ne. To sai dai da yake mata annabi ce, yar kuma annabi, matar annabi, yar annabi, sai dai ta samu darajar wannan. Amma Allah da kadan da ne ta za su. Suka ce taimakon ta muka yi, mun ta tsauna a kwarin mu za mu shige, muka leƙa mu ganta. Ya ce to na gode, madalla madalla, Allah saka muku da alheri. Ina Musan? Ta ce a nan ya bani. Ce a'a, ya Musa zai mun haka, ya auri ƴata ya tafi da ita daji kuma ya bar ta ya tafiyarsa. Ashe nan Allah ne ya aiki Musa. Sai daga baya ji labari, ka gani? To shine wazancen da Allah ya da Annabi Musa. Shine Qur'ani ya ɗauko kissa ike bai annabi Muhammad labari, ga yanda aka yi zancen, ga yanda aka yi abun, ga abun da ya faru. Kaga shi Musa abun da ya ce a Qur'ani sai ya ce inni anastu naran. Kaga shi wuta ya gani, to kuma ya ba wuta bace, dan haska ma Allah ya. To kaga da ije kuma sai Allah ya ce shi ne Allah. Kaji bayan da ya ce masa. Kaga magana ta kare. Allah ya sa mu dace. Na'am.
الحمد لله.
Ya wato masha Allah. Yawa.
فصل.
Faslun rabiya insha Allah, amin.
لا يحل له لغير متودي صلاة
To shak malam Abdurrahman wannan ya ahadari kenan. Yace bai halatta ga wanda ba shi da alwala ba salatun ya sallah.
ولا طواف.
Ko ba zai dawafi kewaye ɗakin Allah ba. Ka san duk wani masallaci na duniya in an je nafila ake fare masa, amma bar da Ka'aba. Ita Ka'aba dawafi ake fare yi, saboda in ka barta duk duniya ba inda zaka je ka kewaye ɗaki, sai ma ce ma mahaukaci.
Gaskiya ne shi
Ba yadda kai ba. Ita kaɗai aka yadda ka je kai mata dawafi. Shi yasa kana zuwa Ka'aba fara dawafi. Dawafin ƙudumu ake cewa, dawafi na gabatowa. Shi yasa ake so ka yawaita shi ma, ka yawaita, dan in ka bar nan ka bar dawafi. Ba kuma zuwa wani gu a duniya kaf inda za a ce ga wani ɗaki Allah ya ce a kewaya shi, babu shi sai nan wajen. To yasa saɓaninta da kowane, shi yasa aka ce to in baka da alwala ba za ka yi ɗawafi. Dan annabi ya ce wannan ɗawafin da ake sallah ake, duk ɗawafi ɗaya sallah ɗaya ce. In kai bakwai kai sallah raka'a bakwai, kuma raka'a bakwai nan daidai take da sallah raka'a 7,000 a Ka'aba ba, har yanzu aka yake a rubuce. Ai sa an ka je nan duk wani lada ka gama samun sa. Aka ka je kai sallah raka'a ɗaya ka ce ka samu lada 1,000, ba sai in ta yi ba. To ka ji bambancin Ka'aba da kowane masallaci. Yawwa, tana da wannan matsayin, Allah ya bata wannan matsayin. Yawwa.
ولا مس نسخة القرآن العظيم.
Ba zai ɗauki wato alƙur'ani mai girma ba, an gane a ce wannan jumlar ƙur'ani ne, ba ka da alwala ba za ka ɗauke shi ba. La yamassuhu tanzilun min rabbil alamin. Ba a ɗaukar ƙur'ani sai da alwala, shine tsarkin. La yamassu illal mutahharin, ba mai ɗaukarsa sai mai alwala. Bayan tsarki na jiki kuma alwala ana buƙata kai in dai jumlar ƙur'ani ne. Amma ƙur'ani in ka cire jizi'i ɗaya ya zama abtari, ba cikakke ba, sai ka ɗauke shi ko baka yi alwala ba in kana rubuta shi. An gane ai. Yawwa, ko za ka yi takararsa sai ka ɗauke shi in ka cire izo ɗaya a ciki. Bare kuma yanzu ma an yi jizi'i jizi'insa, an yi shi jizi'i ɗaya, biyu, uku har 60 da an rarraba su. Duk wanda kake so iya inda za a karanta nan za ka ɗauko. Kaga shi kenan. Yawwa.
ولا جلدها.
Ice kai ko jildaha, wannan gafakar tata ba ita ce fata ba, wai ba za ka ɗauki yana cikin gafaka ka ɗauki gafaka haka. Ai dai wani wayo ne wannan? Ai dai ka ɗauki ƙur'ani. To shi sa wala jildaha, ko fatar ta ba za ka ɗago haka ba shi ƙur'anin in dai yana cikin gafakar, to ba za ka ɗauko gafaka haka ba ka ce ai ba tunkinsa na ɗauko ba, gafakan na riƙo. Wala me?
لا بيده.
Ba da hannunsa ba ba zai ɗauka ba, wala bu'u.
نعم، ولا بأوده.
Ko da da sanda ka ce to ga ƙur'anin yana cikin gafaka ba ni ɗauko sanda ka ɗago kai haka. Suka ce ai dai ka ɗau ƙur'anin. An gane ai. Duk wannan hikima sai suka daddoke ta, saboda haka ba za ka yi wannan ba. Na'am.
ونحوه.
Da kwatankwacin wannan ba za ka yi ba. Amma an yadda ka ɗau ƙur'ani 1000 a cikin kayan dako. An gane? Ko ba ka da alwala. Yan sai aka ce ga ƙur'anai guda 100 an ɗaure, an ce kai ɗan dako zo. Ba za ce kana da alwala ba?
Ba wannan alwalas. Kawai kama za a ɗora ma ka sha nauyinka. Eh, to kafi kuma kafi wata hikima kuma ta Allah. In a kayan dako ka ɗauke shi aka ɗora maka, to ba batun sai kana da alwala. Amma a haka ne ka ɗauke shi kuma ko fatarsa ko da sanda ka ratayo Ƙur'ani aka ce ba za ka yi ba. Yawwa.
إلا الجزء منها.
To kaji, sai dai wani yanki daga cikin Ƙur'ani shine jiz'i. In an ce jiz'i yanki, ka ɗauki izu 10, izu 5, izu 1, 30, 40, duk jiz'i ne.
للمتعلم فيه.
Lil muta'allimi, ga mai neman sani a cikin shi Ƙur'anin zai iya ɗauka.
ولا مس لوح القرآن العظيم.
Mutum ba zai ɗauki allon Alƙur'ani da aka rubuta mai girma ba, a ce an rubuta nan 30 nan 30, ba zai ɗauke shi bai da alwala.
على غير الوضوء.
To kaji, in dai bai da alwala.
إلا لمتعلم فيه.
Sai dai mai neman sani a cikinsa.
أو معلم.
Aw mu'allimun, ko kuma malamin yusahihuhu da yake inganta Alƙur'ani. An gane, shi zai iya ɗaukarsa. Kamar misali yana rubutun ƙur'anin sa haka, yana yi yana yi, sai ya 60, sai ya ɗauka ya ɗora shi a cinye yake wasali. To shi bai da matsala wannan. Kaga duk wani mai inganta Ƙur'ani bai kai marubucin Ƙur'ani ba. In kaga ya samu matsala to bai san girman abin da Allah ya bashi ba. In baka san wali ba, ka je ka nuna mai rubutun Ƙur'ani mahaddaci waliyin Allah ne. In kaga ya saki damarsa, shi ya sake ta. In ya saki damarsa kaga bayan da za a yi masa, ko haka ba, shi ya saki. Yawwa.
والصبي في مس القرآن.
Wasabiyu, kaga yaron da bai balaga ba shine ƙarami, fi masil qur'ani, cikin ɗauko alqur'ani, kal kabiri. Haka ne ko? Kamar babba ne ya ɗauko, sai yaro ƙarami sai ka ce kai ɗauko ƙur'anin can. To idan ya ɗauko ƙur'anin inda zunufi, to kai za a ɗorawa. Kai da ka ce ɗauko, shi ba ruwan sai dama shi bai san komai ba. Yaro ne, yaron da yake shekara 14, 15 yaro ne, bare ɗan shekara 10, bare ɗan shekara 8. Kana zaune saboda ƙiba ka ce kai mai ƙwan ƙur'anin can. Ai wasu haka suke yi. To wannan ɗan zunufin kaga da farko bai da alwala kuma gashi yaro. To in yi daƙuman ƙur'ani iya zunufin da za a rubuta ma sai a ɗora ma kai babban.
والاسم.
Wal ismu, zunufin alamu na wilihi lahu. Haka ne ko? A bisa wanda ya sa shi ya ɗauko a gare shi, to kaji ma. Saboda haka idan ka sa ya ɗauko, to laifin ɗauko zunufin ƙur'anin yana kanka. Allah ka tsare mu. Yawwa.
من صلى بغير وضوء عامدا.
Wanda ya sallah ba da alwala ba da ganganci, shine da ta'addanci, ma'ana ake cewa da gangan.
فهو كافر.
To kaji. To kuma ya kuma wanda baya yin ta gaba ɗaya, ai kaga shi kuma tunki ne ma kafirin.
والعياذ بالله.
Eh, tunda duk abin da za ka yi wa Allah sai kai masa sallah. Ko ba wani abu da za ka karanta ya ɗauke matsayin sallah, babu shi a addinin musulunci. Wannan sallar sai kai wa Allah ita, sai ka faɗi gabansa ka duka. Ko ba haka ba? Yawwa.
الحمد لله.
Na'am.